Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallonmu da sauraronmu a ko'ina cikin faɗin duniya, barka kowa da warhaka da wannan lokaci. Da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na sharhin dambe. Shiri ne da kan ɗauko muhimman batutuwa. Mukan yi sharhi akan damben da ya gabata, mu kuma yi hasashe akan damben da za a yi. Haka zalika a cikin wannan shiri muna maraba da tambayoyinku da dai sauransu. Kamar kowane lokaci muna tare da Shamsu Shagon Hassan Niga wanda za mu ainihin yi wannan shiri tare da shi. Shamsu, muna maka barka da zuwa a cikin wannan shiri.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haka zalika muna amfani da wannan dama don mika godiyarmu ta musamman ga ilahirin masu kallon mu na faɗin duniya, masu aiko mana da saƙonni na tambayoyi, masu fatan alheri, haka zalika da masu ƙorafi ko ƙalubale. Kuma muna miƙa godiyarmu ta musamman ga Alhaji Nafi'u Dogon Dila na garin Gusau, wato mai tallafawa a cikin wannan shiri. Akwai Alhaji Ali Hamid a mazauni Dubai, akwai Alhaji Adamu dan Kwadibuwa, dan Nijar mazauni Kwadibuwa, da Alhaji Aminu Fansi Sakwato, shugaban ƙungiyar Gurmada na jihar Sokoto. Akwai Alhaji Yunusa mai agogon hannu da gilasai, shi ma muna masa fatan alkhairi, da baban gida ba kasan asaba a bari. Shamsu.
Na'am.
A da muna ta ƙoƙarin mu ce mu shiga gadan-gadan kan lamarin damben sarauta. An kai matsayi na kusa ga na ƙarshe, semi final kenan, duk da akwai wanda ya riga shi ya hito final, to akwai waɗanda za su yi semi final tsakanin su ko kuma su yi sulhu. To amma akwai wata magana da take ta jan hankalin mutane, duk da mun yi iya namu ƙoƙari don ganin cewa mun warware ta. Amma jiya akwai mutane da na ga suna yayyanko wannan bidiyo, har abin ya tada wasu muhawarori cikin wasu kafafen yada labarai, misali dandalin group group na WhatsApp da Facebook, dangane da ita wannan magana da sarkin damben Najeriya Ali Kanin Bello ya yi cewa ya bar Jamus ya koma arewa, har wasu suke ta kasan kowa da manufar da yake yi.
Sosai.
Mutanen da suke wannan abin, kai a ganin ka suna yi ne don su tuna mutane matsayin Ali Kanin Bello, ko kuma da saboda me suke irin waɗannan abubuwa, kafin mu je kan ita magana kanta?
To, wasu gaskiya suna yi ne saboda murna. Kuma cikin 'yan Jamus akwai waɗanda su kansu 'yan Jamus ne, amma kuma still su ma suna yi da murna. Saboda mi? Saboda idan dai haka na goyon bayan misali wanda Ali Kanin Bello ya samu matsala da su, za ka ga sun koma mahi yawan su ba fata alkhairi ba. Duk abin da Ali Kanin Bello mai zai yi magana yanzu ya zudda mai mutunci shi idan sun yi maraba ne. Shi ya hanka ce ba gurma ɗaya ko ba kure ma a sanyo shi cewa yana farin ciki ma, wannan ai ba sai kaya bayani ba. Saboda daidai gwargwado a duk wani gurma da ko bakude wanda in dai ya taka dambe da Ali ya san waye Ali, kuma ya san wahalar da ke ga Ali.
Gaskiya ne.
Akwai wayanda yana kyauta zaton in yau za a ce Ali ya bar dambe, to kila sai lokacin suke ganin jarumta suna iya hituwa.
Gaskiya ne.
Akwai da yawa wayanda idan Ali na gidan dambe, to sun san cewa za a iya haɗa su da shi, sun san bala'i ne da sauransu, baya da za a yi su je, don haka za su dawo gehe ne akan ba su yi mai fata alkhairi. Aminu, kai hankuri kayan ka ci gaba.
Akwai masu rura ma wutar rigima.
Kayan ka ci gaba, akwai abin da ya faru jiya wanda na manta in yi bayani ne tun yanzu. Ko kai ban gaya ma ba gashi ba. Akwai wanda ya kira ni jiya da daddare ya zagi ubana. Wai kawai saboda muna program jiya. Na yi magana nake cewa Kano, ai ku Kano yanzu sarki biyu ke gare ta. To, ni ban yi tunanin, ni dai ban da issue da abin da ya shahi sarauta Kano ko wani abu. Baya da ba balantana in ce zan yaba wani ko kuma sannan na kawo misali da Sokoto ita ma. Na ce ma akwai sarki na wanda ya sarkin musulmi amma aka kubuce shi aka sa wani. Ni fa misali ne ni yi. Ubana bai ra cikin wannan duniya, ya kira ni ya zagi ubana kai so 10. Na shiga comment na ga mutane na min magana cewa su a Kano sarki guda ke gare su. Ni ba na yi ne da wata manufa ba. Kawai ni misali ne ni yanko nasa. Amma na ga mai da min maganganu yar kasan na taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da wannan ni dai Dan Allah duk wani baka ne ko kuma wanda abin yake gani ya bata mai rai. Ni dai ban yi da niyyar batanci ba, ko maganar da ne ta wannan sarki biyu nan ba batanci ne ba, sannan ban ɗauko guda na ce ga wanda a sarkin ko kuma wani abu ba.
Gaskiya ne.
Misali ne. To don haka dan Allah duk wanda ke tunanin wani abu, ni dai ya haƙuri. Shi kuma kai kuma wanda ka zagan, na gode, ba mai dama zan yi ba, amma ka sani ubana bai ma san da wannan abin na faruwa ba. Bai san da cewa Shamsu yana sharhi ba, don bai ma cikin duniyar.
To abin da zan ce kan wannan magana, Shamsu, dole ka yi haƙuri da 'yan comment. Malaman addini ba su tsira ba, shugabanni ba su tsira ba, sarakuna ba su tsira ba, to kai waye kai ba za a zage ka?
A'a, ni mahaifina din da ya zaga ne kawai. Ai ka san an yi ta yin muna maganganu, ai kaga ban tankawa.
addini ma Najeriya ana zagin uwayensu, ballantana kai.
Babu matsala. Ai shi yasa ka ji na ba da hankuri.
Kuma abin da zan gaya maka, kamar ni ne, ni da muzagi da yabo, ni gare ni babu wani wanda abbako, babu wanda ke bata min rai. Duk wanda ya zage ka, ka bar shi da Allah. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Na ce maka ka daina kula, ka daina kula da masu zagin ka. Ci gaba ne gare ka.
Na ba comment bai wani dama yana magana kawai wanda shi ya kira ni da daddare ne kawai.
Shin dun ya zage ka, dun ya zage ka da mi ya rage ka?
Ai yawa da yawa za ka ga in muna program za ka ji na ce har wanda zai zagan ma ni yana so ne.
To saboda To ni ma an zage ni jiya, na gani kuma ban ce komai ba, to sai mi? Kada ka damu ni wanda masu ma zagin mu Allah ya musu albarka.
Allah Ubangiji ya sawwaka. Shine ai na ce har mai zagi sun shirge ni.
Shamsu, mu koma mu koma kan maganan mu mai muhimmanci, duk ni wannan ban ɗauke ta magana mai muhimmanci.
Ba mai muhimmanci ba ce ba.
Ni duk wanda zai zagan ƙofa buɗe take ni ban da Shamsu.
Ai akwai mutane da yawa da ke nuna min in bar kulawa da masu abin nan, ba kulawa nake da su ba gaskiya.
Shamsu, maganan nan ta Arewa Jamus, ya kamata mu yi fashin baki sosai akan mu yi tracing akan tarihi.
Sosai.
Mu gaya mutane su wane ne Arewa,
Na'am.
su wane ne Jamus, ina an ka samu Jamus ɗin nan, ko ba haka ba?
Na'am. Na'am. Sosai. Na gidan gaskiya ne.
Sannan Ali Kanin Bello tabbas ɗan Arewa ne ko ɗan Jamus?
Na'am.
A cikin wannan bayanai da za mu yi, shi zai tabbatar ma mutane cewa ina Ali Kanin Bello yake.
Na'am.
Shamsu, su wane ne Arewa?
To, idan aka ce Arewa, inda aka fito, tana ma'ana haɗaka ce ta Gurmaɗa da Jamus. Idan aka bar ɓangarorin da su Gurmaɗa da Jamus suke aka fita dambe, musamman har yanzu mafi yawa za ka ga ba sai ma Lagos ba. Akwai lokacin da Kano ma za ka ga mafi yawan lokuta ana dambe ne da Arewatawa da Kudawa.
Gaskiya ne, mahiyancin tun wannan haɗaka kaga ana zuwa Lagos, ana zuwa Maiduguri, ana zuwa duk inda sun kaje wannan wuraren, Kano, Kaduna.
Ibadan, Sosai. Yawwa.
To ana kiran su Arewa, suna haɗe.
Sosai, saboda ba za ba su dambe da junansu can idan suka je Kudawa suke yaka.
In sun ka hita.
Sannan idan suka dawo nan gida, ba wai Arewa da Gurmaɗa ne ba still, a'a, idan suka dawo nan gida inda aka fito ma, za ka samu ba dan ma wai ɓangaren Kebbi ko a'a, za ka iya samun ma da dan Jamus da dan Jamus suna dambe idan aka dawo nan.
Wannan gaskiya ne, ni gaba na an shayi ba labari
To don haka yan aka ce Arewa, tabbaci tabbaci haɗaka ce ta Gurmaɗa da Kudu idan aka fita aka bar wannan ɓangaren. Shine ma'anar Arewa. Kudawa kuma mostly inda suka hito, tunda kaga yanzu mafi yawa har Daura Kudawa ne.
Gaskiya ne.
Saboda me? Saboda zan baka
Daura ma akwai Jamus cikin su.
Akwai Jamus, amma zan baka babban misali da shi shugaban tahiyar.
Kudawa sun fi yawa ciki ko? Dan Dunawa.
Dan Dunawa.
Haka.
Sannan akwai 'yan dambe waɗanda za ka ga 'yan jihar Katsina ne, wanda abin yana ɗan ban mamaki wani lokaci za ka same su Kudawa ne. Musamman babba dai ma, musamman wanda da na faɗi za a fahimce ni, shine zan ce a Shagon Mada.
Gaskiya ne.
Akwai ɗan Funtuwa ne a shi.
Dan Funtuwa ne, ƙwarai.
Kaga Shagon Mada.
Haka ne.
To.
Bakude ne.
Bakude ne.
Kan Jimama Katsina.
Yar Mage. Yawa, yar kan Jimama. Bakude ne. Yar Mage yana nan yana buga dambe yanzu. Bakatsine ne. Bahagon Biyu babba. Yana buga dambe. Bakatsine ne. Wanda don lokacin sai abin ya cika mun hakan, saboda me, daidai gwargwado ni nan Sokoto in ba Shagon Kosilaye ba. A wannan lokacin da wanda mutum zai iya gane yana ganin shi kawai zaka ci gashi ɓangaren kudu ne.
Ina kyautata sun Musulun autan dan digiri ma duka duka 'yan Katsina ne.
To ka gani. To don haka in an hita can suke Arewa da Kudu. Amma da an dawo nan an riga kuma an canza.
Gaskiya ne.
Kuda wanda za su zo nan ba wani yawa ke gare su ba, ana damban da su, amma me, har Jamus da Jamus ma ana dambe.
Gaskiya ne.
Idan aka dawo nan. Don haka shi ke ma'ana ta Arewa. Ba wai kai tsaye za a ce in aka ce Arewa Kai tsaye Jamus kawai ba, a'a, haɗaka ce ta Jamus da Gurmaɗa. Wanda zai tabbatar ma da wannan magana shine an samu matsala tsakanin wasu ɓangarori guda biyu. Wannan lokacin ne aka samu rabuwar kai, aka zo aka ce wayannan Jamus, wayannan Gurmaɗa. Don haka an ce ɗan arewa, haɗakar Gurmaɗa da Jamus, idan suka ba wannan ɓangaren suka je ɓangaren wancan ɓangaren.
Gaskiya ne.
Wannan kenan. Rabuwa kuma ta kai wanda
Kafin ka je nan, Shamsu, abinda zan tuna maka shine akwai wani abu da mutane ba su sani ba sosai dangane da rabuwan nan, ina ta samu asali ce tsakanin Gundumi da Lumu lokacin aka rabu.
Tambuwal.
Amma abinda mutane ba su sani ba, ɓangaren Abu Jirgi da Mai Tundari su wasu sun ka haifar da Jamus.
Sosai, tabbas.
Su sun ka haifar da Jamus. Mahiyawancin duk yaron da ka ji ya ce dan Jamus ne, mahiyawancin shi yaron Abu Jirgi da Mai Yuka Bahago ne da Mai Tundari da su Shagon Wurno. Kasan duk wuri guda suke.
Wuri guda suke.
So saboda haka mahi yawancin su 'yan wannan ɓangare ne. Kuma mahiyawanci duk in kaga an balle haka, Jamus din yawa gare ta tun azal. Jamus 'yan damben su kamar sun hina kowa yawa.
Akwai tarihin da samu wanda kila za ka sha mamaki gare shi. Akwai lokaci na can baya wanda gaba ta yi gaba tsakanin Kudawa da sauransu. To lokacin sai tun can da ne akwai ɗan dambe wanda ake kira Jamus Ɓata Ƙasa. Ɗan dambe ne. Aka zo waɗanda suke tare da shi a lokacin. Saboda lokacin competition ne ya haɗu tsakanin Shago da ɗan Dunawa. Idan wani ya gagara nan, in muna ɓangaren Sokoto da sauransu, ɗan Dunawa zai je ya ɗauko wani ɗan dambe can ya zo da shi nan. Ya zo ya yi yaƙi. To sai tarihin da ya zo gaba ɗaya, duk cikin 'yan damben da ɗan Dunawa ke zuwa yana zuwa da su yana zuwa nan, babu wani wanda ya kai jarumtaka Jamus.
Jamus Ɓata Ƙasa.
Sosai. Aka zo to ana haka har adawa ta kai ganin cewa Jamus ya samu alkhairi da ɗaukaka. To har aka kai ga 'yan uwan shi da suke tare da shi da ɓangaren kudu, abin ya taɓa su, sai suka dawo sun fahimci ma maybe wani akwai lokacin da in ba da shi kai dambe ma komi ba ka samu. Sai adawa ta dawo kuma sai sun ka zo suna kama shi dambe. Suna kama shi dambe lokacin ne sai da kamfan ya ce ya bar Ɓangaren ɗan Dunawa.
Ɓangaren ɗan Dunawa.
Shi ya dawo nan yanzu bai arewa bai kudu. Shi yanzu a kira shi kawai shi shine Jamus.
Shi shine Jamus kawai.
Akwai waɗanda su suka hito daga ɓangaren shi, yara ne da yawa. Waɗanda da an zo sai su ce su 'ya'ya ne na Jamus.
Kwarai da gaske.
To wannan shine tabbas tabbas kuma sahihiyar magana ce wadda na same ta tabbaci tabbaci tana da tabbas.
Wuta dan Larewa ya kashe shi a nan.
Na'am.
Gaban Alhaji Shehu Shagari ya kashe Jamus Ɓata Ƙasa.
Sosai, duk wanda kuma tabbas ya san in dai dan tsohon kallon dambe ne ba irin warin mu ba haka.
Wannan gaskiya ne.
Insha Allahu daga Baba Kalhu zuwa shi Wuta Dan Larai zuwa irin su Hassan nake gu. Insha Allah yana kyauta zon duk sun san shi.
A sun san Jamus ba ta ƙasa.
Sun san shi ƙarƙar.
Ai Jamus ba ƙaramin ɗan dambe bane ba.
To wannan ne.
To Shamsu, bari mu duba wasu dalilai da ko in ce misalai na wasu 'yan dambe da sun ka taba. Akwai wasu 'yan dambe waɗanda sun ka taba ɓallewa, misali daga ana haɗaka arewa sun ka ce sun koma Jamus?
Eh. Sosai.
Daga suwa an ka fara?
A wannan kamar na san akwai kayan in je ko ina, akwai wanda ake ce ma Sale na Isa. Wanda shi ma akwai lokacin matsar wata wani misunderstanding ya samu. To yadda Jamus ya yi, alhamdulillah, kama fargodin yadda Jamus ya yi haka ya yi. Sale na Isa daidai gwargwado ma nan dai baya bayan nan an san shi. Sai ya dawo ya ce ya hita daga Jamus ma shi. Sai ya dawo gefe. Wa'annan Jamus, Gurmaɗa, Kudawa da kowa dan da yake.
Kowa ya kai.
Kowa yake da shi. To sannan na sani daga bayan nan wa'anda daidai gwargwado mutane za su iya fahimta shine a sanin gidan ɗan Kande, lokacin da su Ale faɗa su Bahagon Dutsen Mari da wannan, ina ji Zariya ne aka samu matsala dan nan ko ina ne?
To Kaduna ko dai Zaria, cikin biyu.
Tsakanin Kaduna ne da Zaria, inda shi sanin gidan ɗan Kande yana daga cikin manya-manyan wayanda ke hasa wuta a yi wannan rabuwar. To aka zo aka rabu ɗin bayan shawarwari da sun kai ta tahowa, bai kamata ba ai kaza ai. To ƙarshe dai sun ka rabu ɗin. To ranar da aka rabu ɗin.
Aka ce yau Jamus sun ware, Gurmaɗa sun jaye. Wanda an ka fara bugu a ce Gurmaɗa ya bige wani shine Sani Gidan Ɗan Kande ɗin. Ali Faɗa ya bige shi rana, wanda shi Sani yana bayanin cewa duk kisan da aka yi mai bai taɓa ɓata mai rai ba, don na san kamar kama mutane bayanin nan cewa Bai taɓa ɓata mai rai ba.
Wannan gaskiya. Kamar kisan da Ali Faɗa ya mishi.
Kamar wannan kisan Saboda da an ka tashi rigima ya tada, ana ta faɗace faɗace.
Har police station.
Ƙarshe Police station ma ya kwana rana.
Eh, ƙwarai da gaske.
Ya ce to bai taɓa manci wannan. Ga Bahagon Dutsen Mari, shi ma ya zo ya bige shi. Ya kasa kuma yadda zai da Bahagon Dutsen Mari, balantana ya rama. To wannan kaga wannan ta baya baya kenan. Akwai rabuwar da an kai can wadda kace ta Lumu Tambuwal da Gundumi, wanda yana da gaskiyan abin da yasa yanzu yan Gurmaɗa zaka ji ba su in suka ɗauki sunan su ba ka tirga an ce Gundumi ɗiyan balan baƙoshi.
Jikokin Gundumi.
Amma mi ya kamata a yi maganar Bawan Tarasa? To babban matsalar da lokacin da su sun an kai wancan rabuwar, sai shi Bawan Tarasa sai ya nuna Ya hison Lumu.
Ya hison Lumu.
To daga lokacin su kuma 'yan Gurmaɗa sai suka yi mai wani fenti cewa ai bai musu adalci ba, bai yaba gida ba, ga gida ya hita ya bar gida ya bi wani bayan wani wuri.
Ya kamata ya bi Gundumi. Har ake cewa ma akwai takun saƙa tsakanin shi ma da Gundumi.
Sosai.
Wasu mutanen Birnin Kebbi ma sun ce Gundumi ma ya taba dai attempting din ya buge shi, duk da ni dai ban da sahihi kan wannan magana ba gabana an kai ba.
To wannan irin wannan abin da Alƙanan Bello ya yi ba yanzu an ka fara ba, wanda ko ba ga baki na ba, ga bakinka, na san insha Allah akwai bayanai da yawa bila adadin game da wannan rabuwar. Amma me akwai wani bawan Allah da ya kira ne ya ce mai yana abin nan ne a Bayero University Kano. Yake ce min yana buƙatar a ga ya samu tabbacin yaushe ne aka samu rabuwan nan, wace shekara ce.
Ta Lumu da Gundumi?
Eh, wanda daga baya wani ce mai wanda na sani daga baya yana mai magana, nace ina tunanin wuraren 1998 ne.
Ni ma ya kira ni. A'a, baya ne, baya ne sosai.
Sai yake ce mun Ba wace ke magana shi?
Ta Lumu da Gundumi.
Ba ta Lumu ba.
1998 ba ne, eh.
Ta san sunanin Gidan Ɗan Kande.
Eh, insha Allah.
Sai nake tunanin, nace mai ina tunanin 2000, 1997 ne. Inda yake ce min to shi wanda zai yi abu fa bai yiwa ya ce 1997, bai cewa kila. A'a, abinda zai rubuta, abinda kai tsaye har tabbaci ne.
Dole ya san ma abin yana da tabbas.
To kuma ni mai alƙawarin in Allah ya so zan yi mai wannan binciken.
Eh, za a bincika mishi insha Allah, ko ba komai muna tare da Baba Alhaji Sanusi yana nan Sokoto.
To, masha Allah, kaga za duk wani wanda insha Allah
Insha Allah wannan tambayar tashi za mu tura ta ga Baba. Eh, in kuma akwai wanda ya san lokacin da an kai wannan rabuwar ta Gundumi da Lumu.
yana iya mana bayani in ta kama ko can ko ina ne mukan iya zuwa mu same shi don mu samu tabbacin wannan magana.
Eh, amma ita specifically akwai magana guda shansu wadda ka dan baro baya kafin ka tsallako kan Sanin Gidan Ɗan Kande. A garin Jega ta jihar Kebbi ma an samu lokacin da su Jamus ɗin sun ka da hitowa da anniyar su hili. A san su su ne su a lokacin da sun ka hito da kyallaye a jajjaye, ga
Jan kyalle ko? Eh, to ai in ka duba lokacin, idan aka dawo ma mafi yawa ai yanzu zaka dibi cewa idan aka dawo na arewa, in ana magana Gurma da ina ne?
Birnin Kebbi suke cewa.
Kebbi State. To shi gaskiya dole dole a samu wannan ɗin a lokacin, saboda akwai jarumai ta kowane ɓangare.
Akwai su.
Sannan a su mutanen nan sun ce sun ware daga gare ku. To tabbas tabbas babbar buƙatar ku ku yi maganin su. Ku kuma da kun ka ware, ya kamata a ce kun yi abu wanda ku kuma zai nuna eh lalle kun kai warewar da mun kai da suwa ne.
Gaskiya ne.
Dama ba wai sai tare da su muka ca jaruntaka ba, a'a, ko babu su mu jarumai ne.
A ce kutar ribanta Gaskiya ne.
To dole dole wannan dama kaga wannan competition da ya haɗu haka haka.
Gaskiya ne, ta yi labarin da ya zo mana shansu shi a wannan rabuwa ta garin Jega, waɗanda sun ka jagorance ta akwai irin su Mamman Dan Sabon Gari Mai Doguwa, akwai irin su Umaru Dan Sabon Gari, irin su Abu Kuza, su Audu Tiki Tiki, su Yahaya Shedan, Umarun Adera, duka suna cikin wannan.
Babu shakka.
Mamman Raba Gardama Dan Sanyin da dama ka san shi ne jagoran gaba ɗaya.
Shi yayi shine limami yayi.
Shi ne So saboda haka a wannan garin Jega nan ne ainihin ita Jamus ta hito da sun ka hidda sun ka yi da ware kansu gaba ɗaya.
Dama shine limami. Cewa lalle lalle kai tsaye ga su ne Jamus.
su ne. Gaban Alhaji Musa a Jakara Gayyare an kai wannan kuma da kuma Alhaji Faruku Jega, dukansu sun ba mu tabbacin yadda abin ya faru.
Sosai, sosai, tabbas. Jega.
Kuma to tun da shi don mu taimaka ma shi wannan mutumin mai bincike na Jami'ar Bayero da ke Kano, insha Allah za mu gaya mishi, za mu binciko mishi specific shekara da kuma Watan da ita wannan rabuwa ta faru.
Sannan kuma duba da akwai maganar da muke son mu kai ga kai. Wannan bayanin ka san insha Allah idan za mu yi awa ɗaya ba za mu kare shi ba.
Babba ne. Za mu To duk da na je birnin Kebbi za ni zauna da shi Alhaji ya Faruku Za mu ba shi dama ya muku bayanin ya aka yi shi ta wannan ballewar ta Jamus ta garin Jega.
Yawwa, lalle ba za mu kare shi ba.
Me kalmar Jamus take nuhi? Don in ka tsare mutane me kalmar Jamus ba kowa zai gaya maka ba, amma dai ba za a ji ta ga baki na ba yau.
Da yawa ba su iya gaya ma me ake To, shi ne.
Za mu in Allah ya sa na je birnin Kebbi zan ga Alhaji Faruku Jega, zai gaya muku kalmar da komi mi take nuhi. Shamsu, mu dawo kan magana shi Ali Kanan Bello da ya yi wannan yunkuri na cewa ya koma arewa, har ke cewa shi har yanzu dan Jamus ne. Kai kallon Jamus ake mishi ko ba arewa ce ake mishi?
Ai har yanzu dan Jamus ne. Ba kuma dan Jamus ba, ba zan iya ce ma uban Jamus a yanzu dai.
Shine shugaban 'yan damben Jamus
Saboda duk wanda in dai ana magana Jamus, to lalle lalle mutum na farko da za ka kawo shine Ali Kanan Bello. Zan yi wani bayani wanda ya zan dole sai na yi shi na ya bayi.
To.
Kaman ba shimfiɗa da muka yi yanzu yanzu nan ya nuna cewa fa irin wannan rarrabuwar da wannan abin na a ɓata mutum rai ko kuma wani misunderstanding ya shiga ya ce ya ware, ba fa kan Sarki Ali Kanan Bello ne aka fara ba.
Gaskiya ne.
Dama Jamus suna da wayannan.
To.
Iyaka ni guru ma da su ne na samu tabbacin cewa ba su taɓa warewa su ce mun koma guru nan ku kuɗa maɗa ba. A'a, Su gaskiya ba a samu wannan ba.
Gaskiya ne. Su haɗe suke.
Ali Kanan Bello, duk wanda ya ce zai ga lahi ne akan maganar da ya yi, bai yi mai adalci ba.
Me yasa?
Saboda mi? Saboda a kakkamanta ba har kawai Ali Kanan Bello ya fito ya wannan maganar ba. Akwai dalili.
To.
Ba mu cika son mu shiga ga abin da ya shafi kowa ba.
A wannan rigimar tashi da ƙungiya mu ba za mu shiga ba, mu magana kan Mu muna gefe.
Mafi yawa bakin mu waje yake. Amma in ta kama sai na sassare gefe. Maganar nake nufi shine mutum ne, uwa ce yau da ita da ɗanta.
Haka.
Aka zo aka samu wani misunderstanding.
Hakan.
Me ya kamata? Ga uwa, ga uba, ga ɗayansu. A zo a zauna a tsakani a yi sulhu, magana ko gidan ma bata fita ba. To aka zo ta fita. Ina kyautata zaton cewa ko ma menene aka ma Ali Kanan Bello, yana da gaskiya bai da gaskiya babu ruwana. Ni dai amma abin da na sani ga abin da ya faru. Sarki Ali Kanan Bello, ba kai laifi ba. An yi ma abu dole ranka ya ɓaci. Kuma maganar da Sarki Ali Kanan Bello ya cikin ɓacin rai ne. Sannan ina so shi Sarki Ali Kanan Bello in jawo hankali ne da wani abu guda ɗaya.
To.
Ali Kanan Bello, wayannan waɗanda suka yi ƙarar kaɗan aka ji wannan abin ya faru. Kakkamanta ba wai in ka ƙirga su kaɗai ne Jamus ba. Idan za ka cire su cikin, idan aka kasa Jamus kashi 100, idan ka cire waɗannan waɗanda suka kai ƙararka, ba za su ɗauki kashi 1 ma cikin kashi 100 ba.
Haka.
To ashe ka kenan wani ɓangare ne ƙarami yayyama. Ba ina magana cewa su ƙananan mutane ne ba, a'a. Ina magana ta yawa.
An hi su yawa.
An fi su yawa.
Haka.
Allah subhanahu wataala shi ya halicce mu. Idan kai kayi laihi, ba zai kama wani dun kuna tare da shi dare da rana ba ya ce kai zai na kama tun da dai abokin tare A'a, kai Allah zai kama.
Ma hukunci da laihin wani ba, ƙwarai da gaske.
Ali Kanan Bello, kana da ilimi. Da wannan abin ya faru, in ka zo ka ce ba ka ba Jamus, to wa'annan masoyanka wa'anda ina da tabbaci sun yi kwara miliyan 1 'yan Jamus ne. Akan wancan wa'anda mutumin da ina da tabbaci ba su kai mutum 10 ba. Ka zo ka ce ka canza. Yanzu Ali Kanan Bello, wa'annan mutane miliyan su za su ji daɗi?
Ba za su ji daɗi ba.
Goyon bayan ka suke. Ali Kanan Bello, ko baka da gaskiya sai Jamus sun soka wallahi.
Gaskiya ne.
Saboda babu wanda yawa Jamus abin da kai musu.
A'a.
Babu.
A wane zamani?
Babu shi. Babu shi. Ko a wancan zamanin babu shi.
Ni a hujjaka.
To, na farko, tun da Ali Kanan Bello yake buga wasan dambe, idan aka ce yau an sa gasa, ban san gasar da an ka yi ba, wanda za ka ce Ali Kanan Bello ko bai ci ta bai kai semi final ba. Babu wanda ya isa ya kawo min kwara ɗaya, babu ta. Aka zo wannan dambe da ake misali na sarauta yanzu, da aka zo a ka'idance cewa za ka bigewa ne ka yi kaza ka kai quarter final, semi final, ka je kai final. Ali Kanan Bello shine mutum na farko da ya fara ci.
Bangaren arewa.
Bangaren arewa.
Duk da ya ci baya ba a yi mai naɗi ba.
Ba a yi mai naɗi ba.
Yanzu shine na biyu.
Kuma shine na biyu. Kuma Ali Kanan Bello yana da kamar in ce Kyauta, mu'amala mai kyau da mutane. Bari in jingina wannan magana da muke ɗaya in baka misali.
To.
Zan baka misali da Ebola. Na ga bidiyo na Ebola. Yake cewa yanzu shi ni in an taka dambe da Ali Kanin Bello, wallahi baƙin ciki nake ji in ga an bige shi. Akwai lokaci wanda ya buga wanda babu abokin gaba Ali Kanin Bello ga dambe irin Ebola. Kowa ya san da wannan.
Gaskiya.
Aka zo ya Ebola ya buɗe baki ya ce duk inda na haɗu da Ali Kanin Bello, ba yadda za a yi mu haɗu da shi mu rabu bai dan kuɗi ya bani ba. In ya yi dambe sai ya jin kuɗi ya bani. In ma bai yi dambe ba, in ban shiga gidan dambe mu mun haɗu da shi waje. Lokacin da zai ban hannu mu gaisa, ko da zai ban hannu mu gaisa, kuɗi na nan cikin hannun shi. Ce ya yi min wannan halaccin, ya ce wanda shi ko kudawa bai san wanda ma ya mai irin wannan halaccin ba. Mi wannan ke nuna? Ali Kanin Bello kai mutumin kirki ne, kana da kyakkyawan mu'amala, kana taimaka mutane.
yana da kyakkyawan mu'amala.
Na ɗaya kenan. Na biyu, Bahagon Mai Takwasara. Ali Kanin Bello, Allah ya saka ma da alkhairi. Wallahi mutumin kirki yake. Gabana ka kira Ali Kanin Bello ka tambaye shi, shin me dalilin da an ka ce baka ta dambe da Bahagon Mai Takwasara? Wallahi tallahi bai buɗe baki ya ce ma ai abin da ya sa kaza kaza ba. Abin da ya ce ma ɗaya yaron nan ya yi mai halacci. Kace wani irin halacci? Dalilin da ya baka ba ainihin abin da ya faru ne ba. Me wannan ke nuna? Yana yi ne saboda Allah.
Saboda Allah
Bahagon Mai Takwasara ya tabbatar mana cewa ya yi hira da kai tsakiyar gidanka ya zo ranar. Ya yi bayanin cewa akwai lokacin da rashin lahiya ya same shi ko ni bai iya yi. Akwai 'yan uwan shi 'yan Gurmaɗa. Bai samu tallafi gare su ba ko na wani. Ali Kanin Bello shi ya zo ya ɗauke shi ya kai shi asibiti.
Haka.
Aka kula da shi, wanda yake bayanin insha Allah ya kashe kuɗi wanda sun kai naira 400,000.
Na'am.
Amma Ali Kanin Bello ko hirar da ake da shi yau ban taba jin wallahi ya buɗe baki ya faɗi ga abin da ne ba Mai Takwasara ba shi yasa bai dambe da ni. Don wa Ali Kanin Bello ke yi? Saboda Allah ya yi, ba don ya faɗi ba. Saboda Allah ya yi.
Na'am.
Wannan babban tasiri ne. Ali Kanin Bello, yau idan ana magana dambe Najeriya, wani ɗan dambe ya sani ciwon kanshi, wani ɗan dambe ne har yau Allah subhanahu wata'ala ya taimake shi yana da sana'ar dambe, sannan yana da jari ne, yana da babu kamar kai Ali Kanin Bello. Akwai abokanan dambenka.
Kuma duk ƙarƙashin Jamus ya samu wannan.
Ƙarƙashin Jamus.
Wannan gaskiya.
Akwai abokanan dambenka wanda wasu cikin su kyautanni sun ci, wasu sun ci mota, wasu sun ci me. Suna da yawa inda irin ƙirga yanzu wallahi ko keke ba su da shi. Ali Kanin Bello mota hake hawa ta alfarma har yau. Allah subhanahu ya yi ma wannan, ka gode mai kare a haƙuri. Sannan ba da jimawa ba kaga jarabawar ta zuma Bahagon 'yan sanda.
Gaskiya ne.
Aka kai shi ya zauna gidan yari ya jima. Kwanan nan Allah dai ya sa ya hito. Ali ba a taɓa yi ma haka ba. Ka gode ma Allah.
Jarabawa ce kuma ya hankuri da ita.
Jarabawa ce. Ga Ebola nan wanda shi abokin dambenka ne. Ya yi rashin lafiya. Wanda in yau Ebola zai shigo cikin fili, in ka kalle shi tabbas za ka tausaya mai.
Ka san ba Ebolan da ba ne.
Amma still Ali Kanin Bello kai wannan bai same ka ba.
Kana da lahiya, Hankali, kana da arziki, kana da wadata.
Kana da lahiya. Hasali ma ni Ali Kanin Bello yanzu karhinka karuwa ma yake yanzu maimakon a ce lokacin da in mutum ya lalace gidan bi, Ali Kanin Bello kai yanzu daga girman jiki ya komi.
To Shamsu, nan za mu dakata.
Allah subhanahu wata'ala ya hore ma ƙarhi, girman jiki da komi karuwa yake gare ka.
Gaskiya ne.
Sannan yanzu haka
Ko sarautar nan da ake lisawa ma ana sa ran ko bana ba a cire shi cikin Eh, ana sa ran shi yana iya ci.
Ba a cire shi. Sosai, saboda mi in ma za a zo ɓangaren cancanta, babu wanda ya cancanta saboda kai, saboda har yau magana da ake, Ali Kanin Bello shine sarkin dambe, ko mutum ya so ko ya ki. Don haka Ali Kanin Bello an shaide ka da abubuwa na kirki, an shaide ka da halaye na gari, an shaide ka da kyautatawa. Bai kamata idan wani ɓangare ya ma abu mu ka zo ka ce har kowa da kowa kayan mai makin ba.
To Shamsu, mun gode da ka ba mu lokaci ka yi wannan wato sharhi, ko in ce ka yi fashin baki. Jama'a duka duka nan muka kawo ƙarshen shi wannan shiri. Kamar yadda muka ce, wanda yake son ba da shawara ko ya shigo cikin wannan shiri ya tofa albarkacin bakinsa, ƙofa buɗe take, zaka kira mu baka dama kai ma kai naka sharhi ba tare da cin mutunci ko cin zarafi ko kuma suka ga wani ba.
Insha Allah.
Haka zalika muna ƙara godiya gare ku masu kallon mu, saboda ke ku muke yin wannan shiri, kuma mun fahimci cewa Allah ya ɗaukaka wannan shiri ya sami albarka har wasu ta Takwarorinmu sun fara kwaikwayar yin irin wannan shiri kuma wanda abin ci gaba ne gare mu mu duka baki ɗaya.
Alhamdulillah. Akwai shagon Niga TV da Matasan Dambe TV.
To, a je a yi mana subscribe.
A ci gaba don Allah, ruwan subscribing don Allah.
To, mun gode ƙwarai, muke cewa ku huta lafiya.
Ina yi ma kowa barka da jama'a. Allah Ubangiji ya ba mu lafiya da zaman lafiya.
Amin.